Ba kowane malami nake nufi a janyo daga kan mumbari ba, inji Abu Salma. Matashi ɗan rajin zanga-zanga a arewacin Najeriya Abu Salma ya bayyana dalilinsa na cewa a janyo duk malamin da ya ce zanga-zanga babu kyau a addinin Musulunci daga kan mumbari. Wannan kuwa ya samo asali ne da yawancin malamai da suka dinga yi masa raddi a kan mumbaransu na Juma'a. Tun daga farko dai Abu Salama ne ya yi wasu maganganu masu zafi a kan waɗanda suke so su hana su yin zanga-zanga a arewacin Najeriya saboda matsalin tattalin arziki da kuma ƙaƙanikayi da al'ummar arewa suke ciki. Inda har Abu Salma yake cewa duk malamin da ya yi yunƙurin hana su yin zanga-zanga ba za fa su ji shi ba, kuma duk malamin da ya hau mumbarin Juma'a ya ce zanga-zanga babu kyau, jama'a su jinyo daga kan mumbarin nasa ƙasa. Sai dai wayannan maganganu na Abu Salma sun hargitsa hazo a arewacin Najeriya, inda malamai suka dinga masa raddi da cewa wannan tsantsar rashin kunya ce Abu Salma ya yi, wasu kuma malaman suka kalli abin a matsayin matsi na tattalin arziki da ya sa daga cikin 'yan arewacin Najeriya suke manta tunaninsu, inda har suka dinga kira ga manya-manyan 'yan Najeriya masu riƙo ƙasa da cewa ya kamata fa su lalubo hanyoyin gyara tun kafin abin ya ƙure musu. Sai dai jim kaɗan bayan wannan, Abu Salma ya fito ya bayyana dalilansa na yin wa'yansu maganganu, sannan kuma ya zaɓe wasu malamai daga cikin malamai ya ce ba fa da su yake yi ba.
In faɗi shine duk maganar da zamu faɗi bayan wacce muka faɗi da wacce zamu faɗi nan gaba, to siffa muke faɗi ba suna ba. In baka ciki ba ta haife ka ba, ba ta haife ka ba. Inda a ce wani ne yi maganganun da malaman nan suka yi, na ji gaɓoɓin da nake ta cewa, amma wallahi ba zan iya bada amsa akai ba, saboda in na bada amsa akan maganar da Sani, Dr. Bashir, Dr. Abdullah Gadon Kaya, ainihin ji kunya ma. Ko da ku a ce aya zan ba su amsa da ita, na yi tsananin in zo ina ba su amsa. Saboda haka ulama usu muke magana, wannan shine gaskiyar magana. Amma dai ka kalli abin da malaman da suka faɗi, idan ni an ce na yi tsararo, yanzu ga wata cikin malamai nan da na kawo wanda su sa'annunku ne, to su ya aka suka fahimce ni? Su ya aka suka fahimce ni? Ya kamata gaskiya mu girmama adalci da kuma yi wa ɗan adam uzuri. Abin da na so ku yi, na so malamai su yi amfani da wannan damar, kamar yadda na ga yau ɗin nan wani limami ya yi Abuja, sai ya amfani da wannan maganar tawa, sai ya ja hankalin shugabanni, ya ce musu mu kuke cewa mu kwantarwa da matasa hankali, in kun zalunce su sun fara gajiya, sun daina jin maganar mu, ku tayi ku gyara. To wannan abin ya kamata wannan malaman da suka yi taimun raddi, kuna tsammanin da haɗa baki suka yi magana akan tsadan masara ba sai an fi jin su ba? Sai ku yi ma amfani da maganar da na yi, ku ce to yaran nan mu muke cewa su bari, idan kuka ci gaba da yin ba daidai ba za su gaji da jin maganar mu dan an fara zuwa gurin, kaga za su ankare. Ni na ganin kamar ma ya fi kusa da daidai. To saboda haka mu ra'ayinmu shine muna girmama malamai, malamai iyayenmu ne, kuma ba za mu iya da abin da suka faɗi ba. Kuma kowane bidiyo ne duk cikin malaman nan ɗaliban kuma su malam Lawan Triumph, in suka ƙyale suka ce abu zama sauke bidiyon nan, wallahi zan sauke, ko minti ɗaya ba za a yi ba. Girman ku ya wuce haka a gun. Amma dai ulama usu annabi ya yi magana a kansu, kuma ku kuka koya mana hadisin, in kuma bai inganta.